Ya kai wanda kake yin sallah, kar ka gaji. Sallan nan da kake yi ba wani kake ma ba, kanka kake ma, kai zai ma amfani ranar tashin alkiyama. Ya kai wanda kake yin azumi, azumin nan da kake yi kar ka gaji, ba wani kake ma ba, kanka kake ma, ran tashin alkiyama kai zai ma amfani. Ya kai wanda kake bin Allah, kake abin da Allah ya ce a yi, kake barin abin da Allah ya ce a bari, ba wani kake ma wannan ba, kanka kake ma. Allah ba zai amfana da sallanka ba. Ba abin da sallanka zai ma Allah, babu abin da azuminka zai ma Allah, babu abin da sadakan da kake bayarwa zai ma Allah. Abin da Allah yake so a gunka shine kai biyayya, zuciyan kawai yake so. To sai annabawa su ma albishir, su ce idan ka bi Allah to zaka kare a aljanna. Sannan aikin annabawa na biyu shine annazaratu, shine gargaɗi. Suna cewa ya kai mazinaci, zinan nan da kake yi ba wani kake ma, kanka kake ma, kana ɗaukan kanka kana kai kanka wutan jahannama ne. Ya kai wanda yake yin sata, satan nan da kake yi ba wani kake ma ba, cutar da kanka kake yi, kana ɗaukan kanka ne kana kai kanka wutan jahannama da kanka. Ya kai wanda Allah ya ce a yi sallah ba ka yi, rashin sallan da kake yi ba wanda zai cutar idan ba kanka ba, kana kai kanka wutan jahannama ne da kanka. Aikin annabawa na biyu kenan, annazaratu, suna gargaɗi. Duk wanda ya bi Allah to zai shiga aljanna, duk wanda ya saba ma Allah zai shiga wuta. To sai sa.